من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'at, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Al-Khilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min, wallafawa na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da yin karatu daidai, da fassarawa daidai, da kuma aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka da ayyukanmu su dace da abin da yake karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya da tausasawa zuwa ga iyayenmu da malamanmu da ‘ya'yanmu da ‘yan uwanmu da aminanmu da dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya da imani. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa na daidai ya kuma ɗauki rayuwarmu a cikin halin muna masu imani. Yau idan zan tuna daidai za mu tashi akan darasi na nawa? Darasi na 16 ne yau ko? A yau muna 22 ga wata na Rajab, hijira shekara ta 1447 insha Allahu ta'ala. Muna da ƙasa da kwana 50 zuwa ga Ramadan. Muna roƙon Allah ta'ala da ya kai mu zuwa ga watan Ramadan a cikin imani. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allah ta'ala ka kai mu cikin watan Ramadana a cikin imani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ka sa mu cikin masu cin ribar watan Ramadana da kuma dukkan rayuwa ga baki ɗayanta. Za mu tashi a darasi na 16 kamar yadda kuka ce. A daidai na za mu tashi. Ba zan a yi haƙuri kwanakin da ba a yi karatu ba, ina da harkoki na tafiya ne da sukan bijiro mini. Wani lokaci tafiyar sadar da zumunci, wani lokacin tafiyar neman abinci. Ba a zaune muke ba, duk inda ake neman halal muna shiga mu nemi halal. So da haka idan aka samu clash tsakanin darasi da kuma neman tuwo, ko kuma ce shinkafa da kaza ko? To sai a riƙa haƙuri wani lokaci. Idan harka ta rayuwa ta bijiro mai muhimmanci, to sai a ɗan yi putting karatu on hold sai ran da kuma aka dawo. A wani lokaci kuma in ƙaramar abu ne, to sai a buge ta a yi karatu. So kowanne da irin yadda yake zuwa. So ala ayyi halin, in an ga ban samu karatu ba, abun uzuri. Nakan ba wa darasi matuƙar muhimmanci, to the extent that idan ka ga na yi missing darasi, to uzurin da ya sa na yi missing, insha Allahu ta'ala a wurin Allah ma uzuri ne babba kuma wanda yake karɓaɓɓe. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Na'am. Daidai ina za a tashi?
Eh, amma al-awwal ne ko? To sai mu tashi akan nan din tunda haka ne zai zama ammal awwal, wato an ɗan yi kwanan jeji ne kaɗan, ana tsakiyar darasin karatun ya zo, ba a samu gaba yadda aka saba na a tsaya ba. A ci gaba da darasi cikin littafinmu na Al-Khilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min, wato ƙara wa juna ilimi ko saɓani kamar yadda 'yan zamani suke faɗa, wato saɓani tsakanin malamai, sabubban da ke kawo shi da kuma matakin da muke ɗauka a wannan hali ɗin. A darussa na farko da muka yi guda kusan 13, mun yi magana ne akan asbabul khilaf, wato sabubban da ke kawo saɓani ko ƙara wa juna ilimi. Aƙalla mun kawo guda bakwai da malam ya kawo, mu ce a babi bakwai, kuma saɓani dalilai guda takwas. A ƙarin bayani kuma daga wasu takardu mun ƙaro da dama, saboda shi a littafin ya takaita saɓanin da ke faruwa ne wanda ke da madogara a addini. Tare da kuma shi ma ya yi itirafi a littafin cewa akwai wasu dalilan da bai kawo ba. To a cikin darasi mun ƙara da dama, musamman sabubba da suke da alaƙa da son rai, wanda a yanzu shine babban abin da ke kawo saɓani a mafiya yawan lokaci. Ita gaskiyar an fahimce ta, amma saboda taurin kai ko ɗagawa ko ji da kai ko don kare wata manufa sai a ƙi sallama wa gaskiya. To wannan ya fi kowane abu hatsari in an fahimci gaskiya kuma aka ƙi binta. To shi yasa a waɗannan zamaninnuka da muke ciki son rai yayi yawa, mafiya yawan saɓanin da ake yi son rai yake kawo shi, ba dalili na addini ba ne. In ba haka ba, mafiya yawan abin da ake yi tun a zamanin sahabbai ko tabi'ai ko atba'ut tabi'in, waɗannan karnunnuka masu falala, alqurun almufaddala, wasu tun a lokacin an saba da juna, amma bai sa an tada jijiya zuwa ba, kuma bai sa da ikon Allah an yi gaba da juna ko kiyayya ba. Wasu al'amuran kuma da suka faru, daga an ba da dalili kawai sai mutum ya ɗauka ya wuce abunsa, ba sai ya tsaya musu ba. Kullum ya zama gaskiya muke nema, ba wata manufa muke karewa a zukatanmu ba. A shaide ka a matsayinka na musulmi, abun da ke jujjuya ka shine ƙarfin hujja da gaskiyar da ke cikin hujja. Kuma ƙarfin hujja ya ƙare ne a cikin a ce a ƙur'ani Allah ya ce, ko a hadisi manzon Allah sallam ya ce, ko kuma ijma'in malamai. Kuma wajen fassara ƙur'ani da hadisai ba ana so mu yi da kanmu ba ne, ana so mu riƙa dubawa maganganun magabata muhimmanci. Idan aka ja aya, ba wai kai ka fassara ta da Hausan garinku ko Hausan Sakkwatanci ko Zamfaranci ko Katsinanci ko Kananci ko Gombanci ba. A'a, mu duba yaya magabatanmu da suka rigaye mu suka fassara ayar nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafsirin ta, me aka ce manzon Allah ya ce ƙarƙashin ta? Sahabbai manyan nan me suka fassara da ita? Tabi'ai yayi suka fahimce ta? Atba'u tabi'ina wani ƙarin bayani suka yi? Wannan shine fahimtar addini. Mafhum? Tayyib. Da haka malam ya ce a karatu da muka yi a baya, wannasu yanqasimuna fi hadha albab ila thalathati aqsamin. Mutane suna kasuwa kashi uku. Yace na farko shine alimin razaqahu Allahu ilman wa fahaman, malami wanda Allah ta'ala ya masa baiwa da ilimi da fahimta. They are two different things. Ilimi daban, fahimta daban. Wani yana da tsananin ilimi, ya haddace abu da yawa, amma bai fahimta ba. Wani iya da gaggawan fahimta amma babu ilimin. Amma haɗuwar ni'ima ta malinta shine zama ilimin akwai shi kuma an fahimci mai ilimin ya karanta. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Su ne masu ilimin da duk ƙarfin shubuha ba a zuwa a sa musu kokonto a imaninsu. Yau wani saboda ƙarancin karatu, duk abin da aka faɗa addini sai shiga ruɗani, kai an ce kaza, an ce kaza. Amma wanda ke da ilimi da fahimta, wallahi duk yadda ka yayi mo shubuha sai maka dariya, saboda shubuhar ba ta taɓa imaninsa. Ba a samar kokonto a imani. Su ne irin wanda Allah ya faɗa, huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu Illallah, sai ya ce warasikhuna fil ilmi. To waɗannan su ne warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab, cikin Suratu Ali Imran ko aya ta 7. Allah ya ce warasikhuna fil ilmi, waɗanda suka duk shubuhar da ka kawo sai su ce amanna bihi, mun yi imani da shi, kuma dukka daga wurin Allah. Kokwanto akan imaninsu da Allah, ba ka sa musu kokwanto akan imaninsu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba ka sa musu kokwanto akan imaninsu da Qur'ani, ba ka sa musu kokwanto akan imaninsu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ya shiga. Amma wani mai ƙaramin ilimi, daga ka ɗauko aya aka ɗan yi tawili, wata ayar ma mai tawilin bai da Allah ɗaya ba, sai ce shi fa ya shiga rudani. Wai duk matsala sai an mar bayani, shi komai aka ɗauko na hayaniya da bankaura sai ya taɓa imaninsa. Wannan ba daidai ba ne. Amma arrasikhuna fil ilmi su ba sa motsawa. Allah shi sa mu wanye lafiya. Na biyu ya ce ɗalibi ilmin indahu min al-ilmi lakin lam yablugh darajata zalika al-mutabahhir, shine ɗalibin ilimi wanda Allah ta'ala ya masa baiwa da ilimi amma darajarsa bai kai wancan na farkon ba. Mafiya yawa darajar farko ta ilimi da fahimta da muka faɗa, har ga Allah a duniya masu attaining wannan matsayin ba su da yawa da yawan gaske. A duk ƙasa kana samu akwai su, ko Amerika ka je akwai masu ilimin da sun kai wannan matakin, in ka je Ingila akwai su malamai, in ka zo Najeriya akwai su. Amma matsalar shi ne sai ka samu ‘yan kaɗan ne. Illar shi ne wanda suke category na biyu, ɗaliban ilimi wanda ba su kai matakin farko ba, su ne suke promoting kansu su shiga matakin farko su zauna. Shi yake kawo rudani. Iya cikin mafi girman ni'imar da Allah zai yi mutum shine in kai ɗalibin ilimi ne, ka gane kai ɗalibu ilmin ne, ka tsaya a wurin, kar ka yi promoting kanka matsayin malami mutabahiri. Duk ɗalibin da Allah ya taimake shi ya gane shi ɗalibin ilimi ne, bai kai matsayin malami authoritatively ba, ya tsaya an yi magana ce a mu ɗalibai ne, bari mu ji mai malamai za su faɗa. Mu ɗalibai ne, ga abin da na ji malamai sun faɗa. Mu a matsayin mu na ɗaliban ilimi da muke gaya muku abin da muka sani, mu ba manyan malamai ba ne. Waɗannan kalmomi ɗin suna da matuƙar muhimmanci ga ɗalibin ilimi ya gane ina matsayinsa yake. Yau matsalar mu a Najeriya da ƙasashe da yawa shine su ɗaliban ilimin, daga mutum ya fara karatu shekara 3, 4, 5, 6, wani shekarun aihuwansa ma dukka ba su wuce a ce har yanzu yana makaranta iya koyon karatu ba, ya zama babban malami saboda ɗalibansa da suke anguwarsu, wanda a cikinsu babu wanda ya iya ko fala saddaka wala sallah, ko wurin bai isa ba a tilawa, su suka taru suka yi promoting ɗinsa cewa shi malami ne. Kuma aka yi sa aka bashi masallacin Juma'a da mimbari, sai tara mutane a unguwar nan ya ta ɗura musu barna, babu wanda ya sani. Gabannin a san ta watsu ya riga ɓata zukatan mutane. Ita ce irin matsalar da muke fama a yanzu, shine ɗalibin ilimai, ɗalibai su mai da kansu malamai har ya zama ba sa ragarwa kowa. Duk malamin ma da ya saba musu su zage shi, su aibata shi, su masa batanci, tare kuma da cewa su ba su ci karatun ba. Inda za a tara su gaban malaman, wallahi ta da baki ma sai sun yi ta wa'in wa'in a cikinsa. Amma tun da can ba mai kalubalantarsa, musamman yanzu social media ta ba da gata, ko ba ka da ɗaliban kana shiga falon ka ka kafa kamera, ka rikito manya-manyan malaman duniya, ka musu naƙadi, wasu ma ka wautar da su, ka dawo ƙasarsu ka ci mutuncin kowa. Shikenan, tun da haka almajirai suke so ko jahilai, to sai da cewa mai malam wane ya ci mutuncin wane. Ai babu alaka tsakanin addini da cin mutunci. Ko wanda bai yarda da Allah ba, ba a ce ka ci mutuncinsa ba, an ce ka gaya mar magana mai kyau ne don ya fahimci addini. Shi mai karantar da addini baya cin mutuncin mutane, abin da yake yana fahimtar da mutane don su gane addini ne. Shi matsayinsa kamar likitan mahaukata ne ko likitan yara ƙanana. Likitan mahaukata baya dukan mahaukaci in ya doke shi. Likitan yara rarrashin su yake. To bai karantar da addini ya fi kama da haka. Wasiya ta gare mu gaba ɗaya shine a matakinmu na ɗaliban ilimi mu amince mu almajirai ne. Kar mu yi promoting kanmu inda ba mu kai ba. Kuma abun hatsarin, wallahi wanda suka je darajar farko ɗin nan sun fi kowa jin tsoron a ce musu su malamai ne. Shine alimin razaqahu Allahu ilman wa fahaman.
Akwai lokacin da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, ana ganin sa shine faqihul umma gaba ɗaya a wannan al'ummar, a abin da Allah ya bayyana mana, abin da ya buye ba mu sani ba. A wannan zamanin ba a yi mutumin da Allah ya masa baiwa da fiqihun addini irinsa ba. Ya zo Jami'atul Islamiyya ta Madina zai yi wata muhadara, sai akwai Professor Abdulrazak bin Abdul Muhsin bin Abbad, wanda malami ne a jami'ar Musulunci, babansa shine muhaddisul Madina Sheikh Abdul Muhsin bin Abbad. Na yi karatun Sahihu Muslim a gabansa, ko in ce wani ɓangare mai yawa na Sahihu Muslim. Da ya zo gabatar da Ibn Uthaymin rahimahullah, yana zama sai ya ce: "Ana uqaddim ilaikum fadilata Sheikh al-Allama", wato ina gabatar muku da babban shehi mai daraj. Ibn Uthaymin sai firgita, "Uskut, uskut, uskut, ishiru, ishiru, ishiru", sai hana shi magana. Laifinsa dai shine ya ce masa wai babban malami. Hankalinsa ya tashi a wurin, wanda nitsatse ne, yana da wahala ka ga emotional intelligence ɗinsa ya kasa. Duk abin da za ka yi zai bari ka gama, amma ana ce masa babban malami sai firgita, "Uskut, uskut, ishiru, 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 har ka sani a cikin fitina." Kawai sai tsaye da shi, kawai gabatar da shi a babban malami. Mu duk to shi ilimi yana karantar da tawali'u ne. Duk inda kaga babu tawali'u, to wallahi ba ilimi ba ne. Mutum ya ce duk duniya ba wanda isa ya zo ya buga da shi akan wata matsala, wannan sunansa ba ilimi ba. Mai ilimi baya wannan. Shi ilimi yana karantar da kai ka zama mai kaskantar da kanka ne, ba mai tunƙaho da alfahari ba, cewa duk duniya ku ne kaza. Ilimi ba haka yake ba. Duk magabatanmu na ƙwarai, ka ɗauki irin su Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi'i rahimahullah, haka suke. Ana gaya wa Imamu Shafi'i: "Qalu yazuruka Ahmadun wa tazuruhu, qultu al-fada'ilu la tughadiru manzila, in zarani fa li fadlihi aw zurtuhu fa bi fadlihi, fal fadlu fi halaini la." Imamu Shafi'i rahimahullah malami Imamu Ahmad ne rahimahullah. Aka ce Imamu Ahmad yana ziyartar ka, kai ma kana ziyartar sa, kuna yawan ziyartar juna. Saboda tawali'unsa na malami, sai ya ce wai, sai ya ce to ƙa'ida in ni na je wajensa, Imamu Ahmad, falalar da Allah ya bashi ne ta sa na je wajensa. Idan shi ya zo wajena, tawali'unsa ne ya kawo shi wajena. Ko ni na je masa ko shi ya zo, duka falalar tasa ce, ni ba ni da falala a ciki. Wannan fa shine Imamu Shafi'i rahimahullah. Ka duba matakinsu. Imamu Malik rahimahullah akan iya zuwa gabansa da tambaya 70, wallahi bai amsa wani lokaci guda uku, sai ce wallahu alam, ban sani ba. Saboda shi ilimi yana karantar da tawali'u ne, yana karantar da kai ka zama mai kaffa kaffa. Duk inda ka ga tunƙaho, to a magana mafi inganci babu ilimin a ciki. Duk inda ka ji jiji da kai, to ba ilimin ba ne. Amma ilimi don Allah, babu yadda za a ka neme shi baka zama mai kaskantar da kanka ba, musamman kaskantar da kai cikin abun da ya shafi addini. Kaskantar da kai ko ba nufin wai ka zama mai kwaɗayi ba. Wannan kuma da bambanci tsakanin kwaɗayi da kaskantar da kai. Mai ilimi ba makwaɗaici ba ne, yana kama mutuncinsa da darajarsa duk inda ya je, ba mai kwaɗayi ba ne. Mafhum? Tayyib. Na uku, ami la yadri shay'an. Na uku shine ami, wanda bai san komai ban. An ce awwam su ne gama garin musulmai. Mun samu kashi nawa yanzu? Uku. Na farko, babban malami da Allah ya masa baiwa da ilimi mai yawa da fahimtar addini. Na biyu, ɗalibin ilimi da yake da ido a cikin ilimi amma bai kai darajar ta farkon nan ba, wasu al'amura ya san amsa, wasu bai sani ba. Na uku, awam, gama garin mutane, su ba malamai ba, ba ɗaliban ilimi ba. Aikinka na farko shine ka gane a cikin ukun nan a wani category kake. Shine aikinka na farko. A category farko muna da mutane kaɗan a Najeriya, muna da su a duniya, malamai ne da bi ma'anar kalima akwai, amma ba su da yawan gaske, kuma za ka ga suna da tawali'u, kuma zai wahala ka ga suna da gaggawan magana cikin matsaloli. A nan gaba kaɗan malam zai karantar da mu, ko su manyan malamai, matsala ta faru, za ga sai sun nutsu, sun fahimci dukkan ma'alumat, information da ke bayan abu, me ya faru hakika da saboda in labari ya ɓuya gare ka, to kai fatawa akwai kuskure. Za ka ga ba su da gaggawan magana. Duk abin da ya faru sai sun ba da time, more information ya fito, an fahimci matsalar, kuma suna da gaggawan consultation. Sai ga suna magana da junansu: ya ka fahimci matsalar nan ne, me kake gani da mafita wa al'umma? Amma waɗanda suke ba malamai ba, to su kuma duk abin da ya faru ra'ayinsu shine na farko ake ji.
Kar a shaide ka wai duk wata matsala kai za ka fara magana akan ta. Wallahi ba siffar ɗalibi ne na ƙwarai ba. A riƙa ɗan jinkiri, abu information ya ƙara bayyanuwa, mu ƙara bin ma'aluma. Duk matsalar da ka yi magana a kanta baka da cikakken ilimi, ba ko ba kana da ilimi amma baka san haƙiƙanin me ya faru ba, to in kai fatawa akai sai an samu kuskure. Ka muzanta musu zato akan al'amarin da baka san me suka yi ba. Na uku su Tayyib. Amma al-awwal, malam ya ce na farko zai yi bayani akan waɗannan guda ukun da muka yi karanta. Fa inna lahu al-haq ay yajtahida aw yaqul. Shi na farko, wannan malami da Allah masa baiwa da ilimi da fahimta, yana da ikon yi ijtihadi. Mun bayyana maratibul ijtihad a baya. Mujtahidi mutlaqi akwai su irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahumullah. Waɗannan su ne da suka yi matakin mujtahidai mutlaqai a duniya, da su da makamantansu. Category ne na mujtahidul mutlaq. Mafhum? Tayyib. Akwai wanda kuma yake zai iya ijtihadi akan matsala ɗaya. Misali, yayi karatun doktora, iya da PhD, sai zama PhD akan wata matsala yayi. Ko da bai kai matsayin mujtahidi a dukkan addini ba, a matsalar da ya ijtihadi na yin PhD har kuma aka masa munakasha, wato viva, yayi defending, yayi nasara, to akan wannan matsalar ya kai yayi ijtihadi. Akwai kuma wanda zai ijtihadi a wani babi daga cikin abubuwa na ilimi, ko yana da fasaha akan matsalar gado, wani kuma yana da magana akan bahasi mai girma akan matsalar kisasi, wani kuma yana da bahasi wanda yake mai girma akan matsalatu talaq, shikan aure. To zai iya ijtihadi akan matsala ɗaya, amma wannan bai mai da shi mujtahidi a kowane babi. Sai dai wannan ɓangaren da ya bahasi kuma aka ce ya sani, to a nan zai iya tsayawa ya ijtihadi, tare da kuma gabanin yayi sai ya duba maganganun magabata me suka faɗa tukunne ga menene yake ga abin da yafi inganci a cikin maganganun, in akwai inda suka saba da juna ko suka ƙara wa juna ilimi. Wannan na farko yana ijtihadi. Bal yajibu alaihi an yaqula ma kana muqtada dalil. Bal ma wani lokaci wajibi ne a kansa yayi ijtihadin an tambaye shi bisa ga abin da ya san dalili na addini. Inda hu dalilin da ke wurinsa, mahama khalafahu man khalafahu minan nas, ko da ko wasu sun saba musu a malamai, babu damuwa, zai iya ijtihadi. A irin wannan zamani, ko a yanzu in ka je kana samun wanda suka kai matakin mujtahidai, akwai su irin malaman Jami'atul Islamiyya, Jami'atu Ummul Qura, Jami'atul Azhar misali. Waɗannan manya-manyan jami'ai na musulunci zaka samu suna da manya-manyan malamai da ilimin su ya kai su ijtihadi akan kowace matsala. Ko mu a gida da na faɗa, muna da wanda za su yi ijtihadi akan matsala. Yau duk wanda ya je PhD misali akan wata matsala ta kira'o'i ko na tafsiri ko wata sura ko akan ilimin hadisi ko akan ilimin shari'a ko ilimin fiqihu ko abin da ya kama da wannan, a wannan babin da yayi muna ɗaukar sa a matsayin mujtahidi. Mafhum? Tayyib. In abin da ya shafi alakar bahasin ne, zai iya ijtihadi. Idan kuma zaman da yayi ta karatu gaban malamai, bai takaita kansa zuwa ga iya karantar wanda ake masa na jami'a ba, ya shagalta da zuwa harami yana karatu ko kuma Jami'ul Azhar yana karatu gaban manya-manyan malamai, yana iya kai matakin yin ijtihadi akan wasu matsalolin da manyan malaman suka karantar da shi suka ce ka fahimce su. A da yawancin akwai ladabi, in ka je gaban malamai kai karatu, baka graduating sai malaminka da kansa ya baka ijaza, ya ce ka kai ka karantar, je ka karantar. A yanzu saboda gaggawa na ɗaliban ilimi, ba su cika barin malamai su musu graduating ba. Kai ne kana karantar da ɗalibi, sai ka ji ya buɗe masallaci ya fara huɗubar Juma'a yana fatawa. Kai fa kake karantar da shi, kuma karatun kai ka san bai fahimta ba, ta da baki bai iya yi, ka san na kasunsa, amma sai ka ji yanzu shi ma mujtahidi ne. Kuma a lokacin da kake karantar da shi, waɗanda suka fi shi fahimtar karatun ya san su, suna kusa da kai. Su har yanzu ba su yadda mujtahidai ba ne, kuma su suka fi kusa da ijtihadin, amma ba su yadda ba. Shi da bai fahimta ya zama shi mujtahidi ne. Saboda zamanin wai dokin mai baki ya fi gudu, dokin mara kunya ya fi tsalle.
So ala ayi halin, kana ijtihadi kan matsalar da ka fahimta. Mafhum? Tayyib. Mala ya ce li'annahu ma'murun bi zalika, dan duk wanda ilimin sa ya kai ilimi, an masa umurni da zai iya yin ijtihadi din. Qala Allah ta'ala, abin da Allah ya faɗa ya ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Wannan cikin Suratul Nisa aya ta 83 kenan ko? Allah ya ce fa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Wannan malamai ne Allah ta'ala ya yaba a cikin Qur'ani. Su ne Allah ta'ala ya yaba a cikin Qur'ani. Yace waɗanda suke ba su da ilimi, fa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi, wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Idan al'amari ya zo musu na aminci ko tsoro, sai su yi ta gaggawan magana akai. Adha'u bi kaman making publicity da gaggawa, shine magana da nake gaya muku, shine gaggawan magana akan matsalar da ba su da ilimi akan ta. Mu riƙa haƙuri in abu ya faru, mu nemi ma'alumat, enough information gabanin mu yi magana. Kuma rashin yin magana fa ba yana nufin ba a bincike ba ne ko ba a maganar magancewa ne. Matsaloli suna faruwa da yawa a ƙasar nan, shugabannin addini wallahi sai su yi meeting 10 akan yaya za a magance, amma talaka ba san me ake ciki ba. Wani lokaci ma meeting sai a ce ko hoto kada a ɗauka. Za a zauna da shugabanni a musu nasiha, a ja kunnensu, a yi nasiha mai zafi. Wallahu ala ma aqulu shahid, malamai da dama suna wannan ƙoƙarin, amma ba za ka taɓa jin su hannun bari sun ma ba da labarin cewa mun je mun zauna da su wani musu nasiha ba. Dan an yi dan Allah ne, Allah ya sani. Kuma shi strategy, in ka yawaita magana a kansa, bai cika yielding positive result ba. Ba wai duk shine babbar matsalar musulmai, babu sirri, komai aka yi yana nan a duniya ana watsa shi. Wannan ba daidai ba ne. Mafiya yawa strategy yakan yi nasara, shiru ake yi. Allahn da ake yi da shi ya sani. Addinin mu bai da sharri, komai a cikinsu alheri ne. Ya karantar da adalci da amana ga kowa da kowa, har ga makiyinka sai ka yi adalci da riƙon amana gare shi. Sai Allah ya ce a za'obi, sai ya ce walau radduhu ila rasuli ko wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Inda sun mai da al'amarin zuwa ga waɗanda suke ma'abota ilimi, zuwa ga manzon Allah da wanda suke ma'abota ilimi, sai ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Ai waɗanda suke istinbati, wato istinbati shine Allah ya maka baiwa da ilimi da fahimta ta inda kake cire hukunce hukunce a cikin ayoyi da hadisai. Shi ake cewa al-istinbat. Ka karanta aya sai ka ce aya tana karantar da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan shi ake kira istinbati, kuma baiwa ce ta haƙiƙa da Allah ta'ala ke wasu takaitattun malamai a duk duniya a kowane zamani, da in suka yi istinbadin, a matsayinka na ɗalibin ilimi kanka sai ya buga. Shekaranka 40 kana karanta ayar, amma baka fahimci abin da suka fahimta ba. Suna istinbadin sai ga kuma hukuncin gashi a fili, amma kai ka gagara ciro shi. Daga cikin manya-manyan malaman hadisi a istinbadin ana magana akwai Abu Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi. In ka ɗauki littafinsa na Aljami as babi bayan babi, hadisi bayan hadisi, zaka san wani al'amarin kawai kyauta ce daga Allah. Kai da 563 a babi ɗaiɗai, babi chapter ɗaiɗai guda 97. In ya buɗe babi sai ya faɗi hadisin daga murmushi, sai ka ga hadisin nan maybe ka ma karanta arba'un hadith, amma baka taɓa tunanin wani batsi. Baiwa ce da Allah subhanahu wata'ala yake wa malamai. Ba sitta na biyunsa malamai suka ce shine Imamun Nasa'i rahmatullahi alaihi. Ya kawo hadisi.
Ya buɗe chapter ɗaya ɗaya a littafin guda 52. Kowane chapter idan ya buɗe title ɗin chapter, in ka karanta hadisin sai ga ashe darasin a fili yake, da baka fahimce shi ba. So shi yasa ilimi daban ce, baiwar fahimta daban. A wannan zamani da muka rayu a cikinsa, wanda aka sallama masa a wajen iya istani da hadisi ke karantarwa shine wa? Shine Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Wannan littafin da muke karantawa shi ya wallafa shi. Idan kana ɗalibin ilimi, kana bin sharha da yake yi wa Ƙur'ani ko hadisai ko magana akan fiqihu, za ka gane lalle bayan ilimi akwai wata baiwa ta fahimtar ilimin. Bayan baiwar ilimi akwai baiwar fahimta. Ibnu Uthaymin rahmatullahi alai, in kana son gane baiwarsa a Qur'ani, ɗauki tafsirul Qur'anil Karim nasa. An masa bugu uku. Akwai bugu mai mujalladi 6, akwai bugu mai mujalladi 11, akwai bugu mai mujalladi 14. Daga bayan nan mai 11 an masa muqaddima ya zama mai mujalladi volume 12. Akwai kuma wanda aka jamma'a shi a volume 14, sunansa Tafsiru Thamin Libin Uthaymin. In ka ɗauki aya, wani lokaci aya ce duka bata wuce layi ɗaya ba, amma zai iya cire maka darasi guda 40 na abin da take karantarwa. Kuma kowane darasi kana karanta, in ka duba sai ga ashe darasin a fili yake. Wani kuma darasi ɗaya yake koya da kowace aya, iya darasin da ke fili shi kaɗai ya fahimta. Amma su malamai da ke da fahimta, ayar ɗaya ce, in aka fara cire maka darasi darasi, wallahi sai ka yi mamaki. Sheikh Muhammad Sheikh Sayyid Tantawi rahimahullah, lokacin iya karantarwa a Jami'atul Islamiyya a Madina, ya taba zama yayi darasi a Ramadana, darasi ɗaiɗai, aƙalla darasi 23 akan aya guda ɗaya a Qur'ani. Kullum sai ya zo ya darasin awa ɗaya, amma aya ɗaya ke magana. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Akan wannan aya, Bakara aya ta nawa? Na'am, 21. Jazakallahu khaira. Akan wannan ayar san da ya darasi 23 a Ramadana, bai wuce ta ba. Wataran ya zo akan balaga zai magana, wataran akan luga zai magana, wataran ya zo ya magana akan saraf din aya zai magana, wani lokaci akan sababin nuzul din aya zai magana, wataran aqwalul mufassirin zai magana akai. Haka yi darasin ya kammala. Duba a ɓangaren hadisi, duba irin sharha na Ibn Usaymin rahimahullah, ka sallama masa. Yayi sharha da yawa, amma min babil misal ɗauki sharhansa Sharhu Riyadus Salihin. A volume 6 aka buga, mujalladi 6 ne. Ka je ka ga baiwar da Allah ya masa na iya istinbadin darasi a cikin aya ko hadisi. In kana son gane fiqihunsa a fili, ɗauki littafinsa na Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, volume 15 ya yi shi. Asali darasi ya gabatar aka yi transcribing. In ka ɗauki volume 15, kaga asali littafin Zadul Mustaqni na mazhabar Hanabila ne, amma da ya zo sharhansa yana duba ƙarfin dalili ne. Wata ran ya goyi bayan Hanabila, wata ran ya kawo dalilin da ke bayyana Malikiya ko Shafi'iyya ko Hambaliya ko Hanafiya ya fi ƙarfi akan Hanabila, saboda matakinsu ba su bin masaba ɗaya, sukan bi masaba da dalilin ta ya fi ƙarfi ne akan kowane ƙauli. Mafhum? Tayyib. Yana cikin malamai da Allah ta'ala ya musu baiwa da iya istinbabin hukunci da izinin Allah a cikin nassi da ke magana. Bil haƙiƙa wannan abun al'amari ne in kana bin takardunsa, kuma duk ɗalibin ilimi idan yana bin takardun zai ƙara cikin sauƙi. Don ba haddace Ƙur'anin kaɗai ba, ba haddace hadisai kaɗai ba, an fahimci ma'anarsu. To idan kana yi za ka ƙara fahimtar yaya za ka yi ne ci gaba da neman ilimi, sannan kuma yaya za ka yi da ilimin. Allah shi samu wanye lafiya. Wa hadha min ahli al-istinbat. Mala ya ce wannan su ne ma'abota istinbati. Istinbati shine zaƙulo darasin da aya da hadisi ke karantarwa. Alladhina ya'rifuna, waɗanda suka san ma yadullu alaihi kalamullah wa kalamu rasulihi, waɗanda suka san maganar da Allah ta'ala nassinsa ke karantarwa ko maganar da annabinsa take karantarwa.
Ko darasin da maganar annabinsa ke karantarwa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Baya ga wannan, in kana bin malamai da suke da istinbati, wani abun da ya bayyana gare ni, musamman daga cikin ta'alifat na Ibnu Usaimin rahmatullahi alaihi, shine in suna karantarwa, duk inda suka samu matsaloli guda, matsala ɗaya, maganganu guda biyu, sai ya zama maganganun guda biyu, abin da suke karkatuwa gare shine wanne ne yafi ƙarfin hujja. Duk inda ƙarfin hujja ya bayyana, ko da ku su ba a kai suke ba, to suna ba da fatawa akan ƙarfin hujjan ne, ba akan su me suke aikatawa ba. Kuma ko da suna da masaba, mafiya yawa ƙasashen sun fi bin Hanabila, za ga suna ba da fatawa da abin da ya tabbata a ƙarfin hujja ne, ko da ya saba masabar da ƙasar su ke kai ko mafiya yawan malaman su suke kai. Abu da na ƙara fahimta daga cikin karantarwa irin nasu, musamman na Ibn Uthaymeen rahimahullah, wanda ya yi nuna a aikace a fatawoyinsa, haka a cikin maganganunsa na fatawa, shine in aka samu magana biyu a ƙauli ɗaya kan matsala ɗaya, sai zama magana ɗaya ta tsananta hukunci, ɗaya ta sauƙaƙa. Matuƙar mai sauƙin hukuncin nan ƙarfin hujjanta ya kai wacce ta tsananta a hukunci, to suna ɗaukan fatawa mai sauƙi ne, ba mai tsanani ba. Wannan ya ce haramun, wannan ya ce halal, sai zama ƙarfin hujjan mai halal da ƙarfin hujjan mai haramun duka ɗaya ne a ƙarfi, to suna karkatuwa zuwa ga halal ne. Me dalili? Suka ce saboda shi addini dukkaninsa ya zo ne don ya sauwaƙa mana rayuwa, ba don ya tsananta ba. Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, kamar yadda yake a Bakara ɓangaren aya ta 185. An tambayi Ibnu Usaimin rahimahullahu ta'ala akan wannan matsala din, cewa malam, me yasa zuwa ga abin da yafi sauƙi a fatawa in dai akwai dalili? Sai ya ce na ɗauki wannan ne saboda haka tsarin karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ɗori ga baki ɗaya kai. Sai ka hadisin Bukhari da manzo Allah da ɗalibansa ke cewa ma khuyyira Rasulullah baina amrayn illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithman, fa in kana ithman fa huwa ab'ada an-nas min. Sai ya ce wannan shine dalili. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 3560, cewa Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ba a taɓa bashin zaɓin wani al'amari ɗaya a cikin guda biyu ba face ya ɗauki mai sauƙin, matuƙar mai sauƙin nan ba zunubi ne ko sabon Allah ba. Idan zunubi ne ko sabon Allah, to a nan ya fi kowa nisantan zunubi da sabon Allah, ba zai yi ba. Amma matuƙar mai sauƙi halal ne, to ya fi karkatuwa zuwa ga sauƙi, baya tsanantawa. Yanzu kai hadisin wanda ya zo gashi a Bukhari na halaktu wa qatu ala imra'ati fi Ramadan wa ana sa'im, bai shi ka dalili ba ga ɗaliban ilimi? In ka zo gaba gare shi, duk abin da ya dame ka, sai ka ga ka zo ka shiga wata matsala ta aure ko ta wata mu'amalan aure a Ramadana, in ka gaya mar damuwa ya baka fatawa, ba za ka iya ba sai canja maka, ba za ka iya ba sai baka sauƙi. Sai ka ga mutum ya zo a damiya tashi yana murna, yana farin ciki, saboda shi addini ya zo ne don ya sauwaka rayuwa, ba don ya takura ba. Kuma cewa ya sauwaka rayuwa ba wannan kuma sharaɗi ne ka je ka yi ta haramtar da halal kana cewa addini ya ce komai halal ne. Babu wanda ya gaya maka wannan. Addini kuma yana da tsari. Amma wajen karantarwa, in ya zama da halal da haram ƙarfin hujja ɗaya ne, to a ɗauka mutane mai sauƙi a ba su. Sauƙin addini ya sa kake sallan ƙasar idan kai tafiya. Sauƙin addini ya saka kake haɗa sallah na ƙasar a lokacin tafiya. Sauƙin addini aka ɗauke maka hatta azumin watan Ramadan in tafiya zai cutar da kai. Duka sauƙin addini ne. Sauƙin addini yasa idan ba za ka yi sallah a tsaye ba ka zauna, in ba za ka iya ba ka kwanta. Shi addini da sauƙi ya zo. Sauƙin addini yasa aka ce aikin haji in baka da arzikin zuwa an sauwaƙe maka shi. In kana da kuɗin baka da lafiya an ɗauke maka sai da ka samu lafiya. Ai wani daɗin sai addini. Addini ya zo ne da sauƙi. Duk abin da ya tsananta addini ya zo ya sauwaka shi. Shi yasa wanda ya san addini ba daƙiƙi ba ne, ba daƙiƙi ba ne masanin addini, ba wawa ba ne, ba daƙiƙi ba ne.
Kuma ko bai iya Turanci ba, in dai ya san addini sanin hakika, ko bai iya Turanci ba wayayye ne. Wa ma ya ce maka sanin Turanci, iya Turanci shine addini wayewa? Wa ya gaya maka? Ai shi addini da wayewansa ya zo. Dukkan wani civilization mai ma'ana yana cikin addinin Musulunci. Yanzu kai, walima kaɗai da ake ba civilization ba ne? Ai civilization ne. Yin walima kaɗai civilization ne. An yi aure ko an yi haihuwa ko wani abu na ci gaba ya samu, a tara jama'a, ci abinci, a gaggaisa, ai duk wayewan addini ne. Tsafta ba wayewan addini ba ne? Gaya mun wani tsari a duniya da ya kai addinin Musulunci na tsafta. Alwala fa, idan kai salloli biyar ka sabunta alwala biyar kake yi. Wanka kadai, akwai wankan Juma'a, akwai wankan daukewan halin rashin tsarki na mata, akwai da ainihin wanka na mu'amala ta aure, ga sunan da dama. Wanka hatta na shiga addinin sai an yi wanka. Duka menene? Wayewan addini ne. Turare addini ne. Fiyayyen halitta yana tsananin son turare. Duk wani ba wayewa ba ne? Shi sa mu kiyaye, babu kuma alaka tsakanin addini da dauɗa. Don da a ƙasar nan an daɗe, in an ga malami da ƙazanta, rigarsa a yayyage, sai a ce wannan malamin Allah ne. Wa ya gaya maka haka? Ita rigar ce kawai ta yage malamin Allah? Har aka waye gari aka ɗauka wai mai addini ne yake karantar da addini, wai makaskanci ne yake karantar da addini. Ka zo kana sana'ar annabawa, duk annabawan da suka zo ita ce sana'ar su, kuma a ce kai makaskanci ne. Sana'ar da ba a yin ta sai da jahilci, sai da ilimi, kuma kai ka amince kai makaskanci ne. Don a da malamai ƙazantar ta yi yawa. Na biyu, malamai na da akwai wanda ba sa wata sana'a sai dai mai, sai dai a zauna a nemi ɗan sadaka. Shi yasa idan kana kuma karantar da addini, ka zama mai dogaro da kanka. Ba ka zauna ka ce Allah ba ku mu samu ba. Allah ba ku mu ba ku, Allah ba mu mu ba ku. Haka ya dace ka zama. In mutum ya ce a shi ma ai suka ce, to Allah ya ba mu kuma ya ba ku. Amma ba wai ka zauna kai sai dai a baka sadaka ba. A'a, ka tashi ka nema. Ba kuma daidai ba ne mai addini ya zama bai da sana'a. Mai addini in bai da sana'a, to zai koyi kwaɗayi, ko in ya ɗauki rayuwar da ta fi samunsa, yana so ya ji daɗi, yana so ya more. To kuma wannan sai a waye gari a bar hanya don a nemo abin da za a rayu. Wannan kuma ba daidai ba ne. A waye gari a mai da addini wata matsala, yau bari ya zagi wannan, ya zaga sai a bashi kuɗi, to sai ya daina. Sai kuma ya zagi wannan, an dan ba da kuɗi sai ya koma, sai ce to bari mu ɗan kafa wannan, wani fi wata 3 bai ba, bari mu ɗan taɓo shi. Su kuma yawanci masu mulki matsorata ne. Daga an dirka kan sai ce a nemo wayansa a tura mar ɗan kuɗin sadaka, zai daina. Wannan ai ba sadaka ba ne, haramun ne. Kar ka karantar kawai dan me? Dan ba a baka kuɗi ba. Ba haka addini yake ba. Ba wanda shari'a ta ce sai ya ɗauki kuɗi ya baka, in ya baka taimako ne. Kai tashi za ka yi ka nemi halal ɗinka ka riƙe iyalanka, ya zama karantarwar ribar kafa ne. Shi yasa a ƙa'idan addini ba a so idan kana karantar da addini ka zama full time da'i, except idan kai ne shugaba na gaba ɗaya na al'umma. Shugabanni gaba ɗaya na al'umma irin sultan, ba da maka ce yau ya tafi gona ko ya kaza saboda masuliya da ke kansa. Ko kuma tafiya ce ta musulmai, wata jama'a ce mai yawa da hidimarta ya ba zai baka dama ka yi sana'a ba. A nan ba laifi mu sa wa shugabanmu na ƙasa albashi da kula da iyalinsa don yin hidiman al'umma. Amma kana local champion a state ɗinku ka ce ba za ka yi sana'a ba, kai aikinka 24 hours shine addini, ba neman abinci, ba daidai ba ne. Full time da'awa ba daidai ba ne. Sai dai ka zama part time da'iya. Wato part time da'iya da sana'arka, ko kana aiki a biya ka albashi, ko kana gona, kana da gona kana noma, ko kana da shago, a free time sai ka zo ka karantar, in ka gama kuma sai ka je sana'arka. To shine part time. Duk mai da'awa da bai da aikin komai sai karantar da addini shine full time da'iya. In kuma ba kai ne shugaba gaba ɗaya na al'umma ba, to ana akwai kuskure. Saboda me? Akwai abubuwa na dole na iyalanka da in ba a yi wasa ba, da wannan karantarwar za ka yi ta dabarbaru don ka ci abinci. Kisa duk annabawan da Allah ya turo, in sun karanta sai su ce ba ma roƙonku wani sakamako, sakamakon mu na wurin Allah. Ba ma neman a wurinku, mu tsakaninmu da ku mu gaya muku mai Allah ya ce. Amma yadda kuke zuwa ku nemi halal, mu ma haka muke zuwa mu nemi halal mu ciyar da iyalanmu. So shi sa iya da muhimmanci mai karantar da addini ya zama mai dogaro da kansa, yana neman halal kamar yadda kowa yake nema. Mafhum? Tayyib. Na'am.
Wa amma thani, amma na biyu, alladhi razaqahu Allahu ilman, shine wanda Allah ya masa baiwa da ilimi, walakinahu lam yablugh darajatal awwal, sai dai bai kai matakin darajar farko ba. Mafiya yawa manya-manyan malamai da yawa suka ɗauki kansu a wannan matakin ne, wanda a ƙasar ku zaka ga cewa su kuke ji da su. Su in kai magana sai su ce muku, wallahi mu muna ga su wane wane a duniya sun karantar da mu, tunda mu mun taɓa zama ɗalibansu, sai su ga ganin su yanzu ɗaliban ilimi ne. Kuma wannan shine ladabin duk wanda ya karatu gaban malamai. Matukar malamansa wasu na existing a duniya, ji yake har yanzu shi ɗalibin ilimi ne. Don me? Don akwai waɗanda suka karanta da shi har yanzu malamansa ne. To wannan shine na biyu. Kuma mafiya yawa don kayi digiri a addini ko masters ko PhD, ya dace tawali'un kai sa ka zauna a nan ɗin. Don maybe gabanin ka je karatun akwai wanda sun karantar da kai a gida kuma har yanzu suna karantarwa. Da kuma ka je manyan jami'o'i irin Azhar, irin Jami'atul Islamiyya a Madina ko Azhar a Misira, ko ka tafi irin Jami'a Ummul Qura, ka je ka ga manyan malamai, ya dace ya koya maka tawali'u. In an zo gaban ka an ce al'alamatu sheikh, sai ka tuna waɗancan malaman, sai ka gane kai, ai malaman mu ne, sai ka ce a to mu ɗalibai ne. Kullum ka riƙa tuna na gaba da kai da suka koya maka, zai riƙa maka linzami, sai ka haƙura ka zauna a matsayin ɗalibu ilimin, ɗalibin ilimi. Duk ɗalibi mai ladabi ba yadda za a yi ya amince cewa shi yanzu ya wuce malaminsa. Duk ɗalibi mai ladabi baya wuce malaminsa. Kuma duk ɗalibi mai ladabi bai rasar kunya ga wanda ya karantar da shi, ko da ya saba fahimta akai, bai rasar kunya. Wannan shine ladabi na ilimi. Shi yasa dan Allah Malik ya ce Allah ya bashi ilimi na biyu, amma bai kai matakin na farko da zai zama mujtahidi ba. Fala haraja alaihi idza akhadha bil umumiyat. Babu laifi idan wani lokaci aka masa wata tambaya ya duba umumi na nasi. An ce umumi shine nasi da ya game hukunci, sai ya ce a zahirin aya kaza dai ga abin da ta karanta, amma dai babu laifi an samu lokaci za mu ƙara bincike ko mu tambayi malamanmu. Wal itlaqat, wani lokaci kuma zai ga hukunci ne sakakke, ɗalibin ilimi ya san meye amun da kuma mutlaq, to akan su yake magana. Wa bima balaghahu, da kuma abin da ya isa wajensa na fatawoyin malamai. Lakin yajibu alaihi ay yakuna muhtarizan fi dhalika. Amma ko a nan idan zai yi istidlali ya riƙa kaffa kaffa, meaning he should be extra careful, kada ya je wajen istinbadin yayi wani hukuncin da ba daidai ba. Dan shi har a yanzu mai koya ne, bai zama authority da zai iya ba wa al'umma duk duniya fatawa ko al'ummar kasarsa ba. Mafhum? Wa Allah yuqassira an su'ali man huwa a'la minhu min ahli al-ilm. Kuma kada ya yadda ya gajiya ko ya kasa wajen tambayar waɗanda suka fi shi ilimi, suke sama da shi a darajar ilimi, kada ya gajiya wajen tambayar su. Wallahi idan ka je irin majalis na Ibn Usaymin rahimahullah gabanin rasuwarsa a Unaiza, garin su kenan a cikin muhafaza ta Qasim, ko ka je majalisin Sheikh bin Baz rahimahullah a Riyadh, ko ka je majalisin Sheikh Abdul Muhsin bin Abbad a Masjidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko ka je irin majalisin su Sheikh Salih Fawzan al-Fawzan a Riyadh, ko ka je majalisin irin su Sheikh Al-Mutlaq a Makka, sai ka je ka samu wani professor ne na hadisi shekaransa 30, amma gashi a majalisin ya buɗe littafi yana jin karatu, kuma ana karanta littafin Umdatul Ahkam. Shi kuma zamansa professor a hadisi ya kai shekara 20 ko 30 ko abin da ya, wani ma ya yi taƙa'udi, wato ya yi ritaya, amma sai ya ɗauko Umdatul Ahkam ya zo gaban su yana jin karatu. Saboda ilimi daban, fahimta daban. Wanda ya fi ka ya rigaye ka, to dole ka riƙa kaddara shi. Shi yasa malai ce kar ya gajiya wajen tambaya. Shi yasa nakan ba da shawara ga ƴan uwanmu almajiran ilimi waɗanda suke kiran kansu masu manya-manyan malamai a ƙasa irin tamu ta Najeriya. Mu daina garajen kawai daga an yi tambaya kai a ƙashin kanka kawai kai tsaye ka tuna ka ce ni ga abin da na fahimta, ana ƙultu. Sa'ab jid ba daidai ba ne ka riƙa cewa kai kace. Yana da kyau mu yawanta ittila'i, yawanta research, bahasi a cikin fatawoyin malamai, to the extent that duk tambayar da aka mana muna iya hakaito me malaman duniya suka ce. Mu ga alaƙarta da abin da aka tambaya, in zai yi mu ce malam wane ya ce kaza, a wannan mun kuɓutar da kanmu daga shiga cikin hatsari. Don Ibn al-Qayyim rahimahullah littafi ya rubuta gaba ɗaya mai suna me?
Ilamul muwaqqi'ina an rabbil alamin, wato ilmantar da mutanen da ke signing, sanya hannu, signature a matakin Allah. Duk time da za ka yi fatawa sai ka ce ana qultu, ni na ce, to kaman abu ne Allah zai signing, sai aka ce kai zo ka sa hannu a wajen Allah, sai ka amince za ka yi signing on behalf of Allah subhanahu wataala. Don Allah, babbar magana ce ko ba babba ba? Ko shugaban kai ko sarkin garin ka aka ce ga takardar sarki bai nan bai sa hannu ba, ka zo ka ce ni zan sa hannu, ai ka san babbar magana ce. Duk wanda ya kai gaba gadi ya je ya sanya hannu a wurin da His Highness zai sanya hannu, ai babbar magana ne. Kai tsaye sarkin garin ku ka ce barin sa hannu a matakinsa, ai ka san babbar magana ne. To anan ba fa sarki na duniya ba, sarki Allah. Shi sa mu rika kiyaye, mu rika duba menene fatawoyin malamai. Shi sa malaka cewa duk wanda ke matakin ya rika tambayan malamai. A yanzu maybe ba za ka iya samun wayan manya-manyan malamai kullum ka amsa ba, ka rika bibiyan takardunsu. Zan ba da shawari ga ɗaliban ilimi, daga cikin fatawoyi na malamai da in ka riƙe zai yi matukar wahala baka samu amsar tambayar da za a maka ba a duniya, ko kuma baka samu mai kama da ita kai tsaye za ta shiga gurbin ba. Akwai takardu da yawa da aka rubuta za su hutashar da kai in kana karanta su. Wasu suna nan hard copies, wasu suna nan soft copies, ko online kana iya downloading kyauta. Zai yi wahala a yau a yi tambaya a duniya da malamai ba su amsa ba. In a da ne sun amsa, in a abu ne na zamani an amsa ta. Kaga min babil misal na farko, in ka ɗauki fatawar da ta shafi taruwar malamai a duniya su amsa, duba jerin fatawoyin Lajnatu Da'ima lil Buhusil Ilmiya. Permanent committee ne na fatawa na manya-manyan malaman duniya da ke ƙasar Saudi Arabia. Sukan zauna daga lokaci zuwa lokaci, duk tambayar da aka yi a duniya malamai a tara su masana, wani lokaci su kira masana kimiyya in abu ya shafi kimiyya su zo su musu bayani gabanin su amsa. An buga ta a mujalladi 32, 32 volumes ne. In ka duba Majmu'un Fatawa na Sheikhul Islam rahmatullahi alai, in abin da ya shafi ibada ne ko kaɗaita Allah ko abin da ya kama da haka ko fikihun addini, zai wahala haga fatawar da bai amsa ko kama da ita ba. Shi ma nasa volume nawa ne? Ba 15 ba ne, volume 32 ne asalin bugunta. Amma akwai bugu da aka yi a Lebanon cikin shekarun nan mai kyau sosai, sun tara shi koma volume 20, wato mujalladi 20, daga 32 suka dawo da shi 20. Mun samu fatawoyi nawa? Biyu ko? Na uku, misali again akwai fatawa, Majmu'un Fatawa wa Rasail na Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala, musamman lokacin da yake ra'isu Majlis Kibarul Ulama, an tara fatawoyinsa a mujalladi 20, 30, mujalladi 30 nasa. Akwai fatawoyin Ibn Usaymin rahimahullahu ta'ala, Majmu'un Fatawa wa Rasail Ibn Usaymin rahimahullah, an buga ta volume 29. Mun samu guda nawa? Guda hudu. Na biyar, akwai in abu ya shafi kaman zamani, akwai Majma'ul Fiqh Islami, headquarters suna Jidda, ƙoƙarin ƙarƙashin OIC aka yi. Sakatare general ɗinsu abokina ne, Amini, Professor Sano. Asali kujerar Sheikh Bakar Abu Zaid, shi ma taɓa yin sakatare general a wurin. So wannan ya tara ƙasashen musulmai akalla guda 54 zuwa 57. Duk abin da ya shafi al'umma sai an kira wakilan ƙasashen an zo an zauna ake fatawa. Akwai fatawarsu da aka tara ta waje ɗaya, sabon bugu wanda Professor Muhammad Abdul Aziz As-Sanad ya hada, akwai volume mai guda takwas. A ciki ya shigo da fatawoyin malamai irin na Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Mun samu nawa? Biyar ko? Sannan akwai Darul Ifta al-Misriya. A Misra akwai Darul Ifta al-Misriya, akwai fatawoyinsu da su ma aka hada waje ɗaya, asalinta Fatawa Islamiyya. A nan za ka ga fatawoyin ainihin Sheikhul Azhar, za ka ga fatawoyin Mufti Diyaril Misriya a ciki, waɗanda suka rike wuraren irin tun daga lokacin su Sheikh Sayyid Tantawi rahimahullah har zuwa su Sheikh Ali Jumwa, su Sheikh Ahmad Tayyib, duka za ka ga fatawoyinsu. Akwai bugu da aka yi mai volume 12 mai suna Fatawa Islamiyya. Baya ga wannan akwai Majalisul Imarat da Ifta'i Shar'i wanda yake na United Arab Emirates. Su akwai fatawoyin, suna da fatawoyi sun kai kaman guda 800,000, amma su ba a tara su a littafi ba, kawai serial fatawoyi ake ta bi. Baya ga wannan akwai kaman fatawoyin Adural Bahiyya.
Addurar Albahiyya misali na li Fatawi Alkuwaitiyya. In ka duba Durar Albahiyya, su ma an tara fatoyinsu na Kuwait ne. Yana daga cikin mafi muhimmancin fatawoyi da ya shafi contemporary issues. Akwai mai volume 20, akwai kuma wanda suka yi recently mai volume 45. Duka masail na addini da ya shafi contemporary, ko a science ko technology, mafiya yawa za ka ga sun amsa kamar yadda Majma'ul Fiqh Islami suke yi. Za ka ga sun tara sun amsa. Baya ga wannan, idan ka duba akwai kaman Fatawa Uthaymin, Fatawa Nur ala Darb na Ibn Uthaymin rahimahullah. Akwai mai volume 12, shine most recent, an yi volume 12. Akwai fatawoyinsa Liqa Babin Maftuh, akwai mai volume 10, mujalladi 10. Irin waɗannan idan ka duba ka tara su kana ɗalibi, zai yi matuƙar wahala wata matsala ta zo in ka karanta ka fahimce su a maka tambayar da daman ba a riga amsa ta ba. In kuma kana bin maganganun almajirai a yau, wallahi za ka samu kashi 70 cikin 100 ko 80 cikin 100 fatawoyin nasu na fito na fito da fatawoyin waɗancan manya-manyan malamai da suka yi fatawa a duniya. Za ka ga suna fito na fito. Kai tsaye suna fito na fito da fatoyinsu. But unfortunately, maimakon ɗalibai su shagalta da karanta rubuce-rubucen malamai, sun fi sha'awa na su su yi ijtihadi da istinbadi tare da ba su kai matakin yin wannan ɗin ba. Shi yake ta shigar da al'umma cikin rudani a yanzu halin da muke ciki. Amma inda ɗalibi ya tsaya matakin ɗalibi, ana tambayan ka, ka ce Lajnatu Da'ima sun ce kaza, Majalisar Kibarul Ulama sun ce kaza, Darul Fatawa, Darul Ifta al-Misriya sun ce kaza, ai Durarul Bahiyya Likuwaitiya sun ce kaza, sai ka huta. Kuma zai wahala in ka tara fatoyin sun nan ka ga sun saba da juna. Ibn Uthaymeen rahimahullah da ya karanta dukkan Majmu'ul Fatawa volume 32 da ya kammala, ya ce a cikin duk cikinta a matsala ƙwaya shida ne yake da ja akan abin da Sheikhul Islam rahimahullah ya faɗa. Only matsala guda shida ne a cikin volume 32. Misali nake baka. Only ƙwaya shida ne a ci gaba ki ɗaya. Kuma ko a nan yana ga akwai nassin da ya ɓuye wa malam ne da bai gani ba a fahimtarsa. To amma yau in ka ɗauki yawan fatawoyi, wani a cikin volume ɗaya ma sai ya saba fatawa guda 100. In ka ɗauki volume 32 na Lajnatu Da'ima al Ilmiya, wani duk maganar da ya sai ya ci karo da tasu. Abin da suka ɗauke shi da sauƙi sai ya tsananta. Matsaloli da dama da ake kafurta juna, ake haramtar da kaza, ake kaza, a wasu al'amuran ba su kai ga haka ba. Saboda shi mujtahidi, in mutum ya kai matakin mujtahidi, dan yayi kuskure a ijtihadi bai bayyana cewa shi ya zama mutumin banza ba, haka ba ne. Babin ijtihadi babi ne wasi'i. Mafhum? Tayyib, don haka malai ya ce Allah yuqassira an su'al man huwa a'la minhu min ahli al-ilmi. Kada mutum ya gajiya wajen tambayan malamai da suka fi shi ilimi, li'annahu qad yukhti'u, saboda koda shi yana ga ɗalibin ilimi ne a garin su an mai da shi babban malami, hakika zai iya kuskure. Wa qad la yasilu ilmuhu ila shay'in khassasa ma kana amman. Maybe akwai wani hukunci da ya zo amun gamamme, sannan akwai nassin da ya takhsisin sa, amma shi bai san nassin da ya zo ya ƙayyade hukunci daga cikin gamammen hukunci ba. Au ƙayyada ma kana mutlaqan, ko kuma akwai nassin da ya zo ya yi ƙaidi ga wani hukunci da yake sakakke. In ka karanta hadisi ko usulul fiqh ko al-qawaidul fiqh, za ka gane akwai amun, akwai khasun, akwai mutlaq, akwai muqayyad. So dole sai ka fahimci ya ake aiki da su. Kuma in ka ga nassi mutlaqi, kar ka yi gaggawa hukunci, sai ne ko akwai muqayyad. In ka ga amun, sai an duba ko akwai wanda yake mai khasun da hukunci ke kawa kan amun ɗin nan. Waɗannan masail dole ne a riƙa dubi zuwa gare su gabanin ayi me, gabanin ayi hukunci. Au nasakha ma yarahu muhkaman, ko kuma wani abu ne da kake ganin sa muhkami ne, amma ayar an soke baka sani ba, ko hadisin an shafe hukuncin sa amma kai baka sani ba. Wa huwa la yadri zalika, alhali kuma shi bai san haka ba, amma hukuncin gabaki ɗayansa gogagge ne. Saura minti na eh? To ai na ce a riƙa bani notice ko? To za mu tashi a darasi na nawa? Na 17 ko? Sai mu tashi wa amma salis. So da haka muka biyu na farko babban malami.
Na biyu, ɗalibin ilimi. To mu yi ƙoƙari don Allah, ko da tawali'u ya riƙa tilastawa mu riƙa itirafin mu ɗaliban ilimi ne. Tun da nake karanta takaddu irin na Ibn Usaimin rahimahullah, Bin Baz rahimahullah, har ga Allah ban taɓa ganin ran da wani a cikin su ya ce ana shaykhun, shi shehi ba ne. Ko kuma aka ce ya fadilata shaykh, ba ga jikinsa ya ɗan kaɗa ba. In suna ma su ce nahnu tullabul ilm, sai su ce mu ɗaliban ilimi ne. Abin da ke da muhimmanci, duk darajar da ka kai na ilimi, ka riƙa haƙuri akan kai ɗalibin ilimi ne. Tawali'u yana da muhimmanci, saboda haka muka koya a wurin malaman magabatanmu. Mun tashi gaban dattawa, mun yi haddan Qur'ani a tsangaya, mun tafi karatun zaure. Duk inda ka ga aka ƙara ma sai ce almajiri ne, almajiri ne, aka maka almajiri ne, Allah shi gafarta ma sai ce almajiri ne. Har ma muka ɗauka amsar cewa Allah shi gafarta malam, amsa shine almajiri ne automatically, saboda in kai karatu gaban masu ladabi, ba ran da za ka yi da cewa kai malami ne. Magariyar tikewa shi ne mu ɗaliban ilimi. To a nan za ka dakata. Yawan rubuta fadilatu shaykh, a riƙa takaitawa. Yawan rubuta sheikh, a riƙa kwaban ɗalibai idan sun yi. Ka ya zama kai kana koya ɗaliban kan tawali'u. Ko program kake online suka sama a sheikh wane, sheikh wane, ka ce a'a, mu almajiran ilimi ne. A koya wa ɗalibai tawali'u. In baka koya musu ba, yadda ka gudu a karatu ba ka yi graduating ba ka zama babban malami, ɗalibin ka ba shi ma ka zai je zama babban malami, sai kuma ya ta saka al'umma a cikin ruɗani. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya ƙara mana ilimi mai amfani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana shiriya. Waɗanda suke karantar da addini duka, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka.